Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Da farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Shugaban Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya tsawon shekaru 8 daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Allah ya sa ya huta. Yayin da a ɓangare guda kuma, shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya gargaɗi ƙasar Iran akan kada ta yadda ta amince da wata ƙa'ida daga ƙasashen Turawan Yamma wadda za ta takaita hada-hada ta gurin ganin ta mallaki makamin nukiliya. Yayin da a ɓangare guda ɗaya kuma sojojin Hamas suka zafafa da kai hare-hare a cikin yankin West Bank, inda ƙasar Isra'ila take ikirarin ta mamaye zuwa yanzu. Hukumomi daga cikin yankin Falastinawa sun bayyana cewa a halin yanzu fa ƙasar Isra'ila tana shirin fara gine-ginen manya-manyan gidaje a cikin yankin West Bank na Gaza da ta mamaye a baya-bayan nan, inda suke sa ran cewa ta san da cewa za ta gina manya-manyan gidaje a akalla guda 2,400 don ganin ta sake tsugunar da mutanenta a cikin wani shiri da take yi ne ƙara mamayar yankin Gaza da kewayensa a halin yanzu. Yayin da a ɓangare guda shugaba Erdogan na Turkiya ya ayyana babban samun nasararsa akan ƙungiyar PKK biyo bayan ajiye makaman da suka yi a baya-bayan nan, inda ya ayyana samun babban nasara a yaƙin da yake yi da ta'addanci a yankin ƙasar Turkiya da zagayenta baki ɗaya. Ƙasar Iran ta ƙara jan kunnen ƙasashen Turawan Yamma biyo bayan wani ƙwarya-ƙwaryen taro a majalisar ƙolinsu da suka gabatar a baya-bayan nan, inda suka ayyana cewa wajibi ne a mai da hankali akan barazanar da ƙasar Iran take yi na mai da shirinta na mallakar makaman nukiliya, inda suka ayyana hakan a matsayin wani abu wanda ba zai haifar da ɗa mai ido a yankin na ƙasashen Turawa ba. To sai dai a safiyar yau fa mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya fito ya ayyana cewa a halin yanzu ƙasashen Turawan Yamma fa ba su da wani salama ko ba su da wani aminci biyo bayan tsindima yaƙin da ƙasar Isra'ila ta yi da ƙasar Iran a baya-bayan nan, inda ƙasar Iran ta alamta cewa drones kawai guda uku da za su iya harbawa ya isa ya kai har zuwa ƙasashen Turawan na Yamma kuma ya musu mummunan barna. To a halin yanzu ma su daina batun cewa barazanar nukiliya ce kaɗai barazana a gurin a ƙasar Iran, inda Iran ta tabbatar musu da cewa a halin yanzu makaman missiles ɗinta ma da kuma jiragen drones marasa matuka sun isa babbar barazana a ƙasashen Turawan na Yamma. To sai dai a wani labarin guda, shugaba Kim Jong-un na ƙasar North Korea ya gargaɗi ƙasar Amurka da Japan da kuma South Korea a biyo bayan wani abu da ya ce ya saba da ga'ida, sannan kuma ya kasance barazana a ƙasarsa, inda ya ce zuwa yanzu zai iya ɗaukan matakin soji, a shirye ƙasarsa take domin ɗaukan matakin soji a kan ƙasar Amerika da Japan da kuma South Korea, biyo bayan wani ƙwarya-ƙwaryan atisayen soji na sama da na ruwa da suka gabatar a bakin gaɓar kogin ƙasarsa, inda ya ce wannan ya kasance babban barazana a gare shi, kuma zan zuwa kowane lokaci zai iya ɗaukan matakin soji domin mayar musu da mummunan raddin cewa ƙasarsa a shirye take. To amma a wani labarin daban, shugaban da na North Korea Kim Jong-un ya ƙara tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasarsa na shirye domin ƙara aikewa da wasu rukuni na sojoji zuwa ƙasar Rasha domin taya ta fafata yaƙin take tsakaninta da Ukraine a halin yanzu, inda ya ce daga kowane lokaci zai saka hannu domin tura sojojin matuƙar ƙasar Rasha ta buƙaci haka.